Akwai da yawa 'yan uwa suna ta magana akan cewa yanayin da muke ciki a ƙasar nan na damuwa, musamman mu 'yan arewacin ita ƙasar, ya abubuwa suke ta tafiya haka, wai ba wani abin da za a ci. To ni wataƙila zan magana ba za ta daɗi ba magana, yasa ban cika son magana ba, ba lallai ce wasu daɗi ba. Saboda ni da tawa fahimtar gaskiya takan saɓa da yawa daga cikin wanda in ana magana me hanyar gyara. Ni dai iya fahimta ta, in gyara ne za a yi, ba yanda za a same shi sai an koma ma abin da Allah da manzansa suke so. Annabi sadda Allah ya aiko shi ya zo ya tare da al'umma cikin duhun duhunu da kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da zubar da jini da fyaɗe, ba abin da ba a yi. Amma da ya zo da shiriya, wannan al'umma ta karɓi shiriyar, shikenan suka zauna lafiya, duk suka fita daga wannan damuwa. To mu yau mu ƙaddara irin wannan jahiliya muke zaune ko zubar da jini, rai bai da kima, mutunci bai da kima, dukiya ta zama banza, ya za a yi? To kaga a koma ga Allah shine wannan kenan a dunƙule. Ba mu da wata mafita sai mun koma ga tsarin Allah, shari'ar Allah shikenan. Na biyu, mun da maganar Najeriya. Ita Najeriya tun sadda aka yi ta, aka tsara mu, aka haɗo mu da can da can. Ko ka duba tun farko, ka je ka karanta tarihin kashe su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa. Me yasa aka kashe su? Me yasa? Laifi suke moni, dukiya wani suka ci? Kowa yanzu ya tashi zaka ji na ta ce maka su wane ne ne, ya ake mai lakabi shi Sardauna? Gamji zaman wane ne ne, a koma a gaya suka rayu a koyi da su. Kaga kowa ya san ba su yi laifi a ƙasar, laifin da zai sa dan shi a kashe su ba. Amma tun sannan aka yi ta'addanci aka kashe su. Bayan kashe su, wasu kuma suka zo suka tada rikici, su ƙasarsu ma suke so. Da sunan ƙasa ta zama ɗaya aka yaƙi, aka ci nasara, aka haɗa kai, kila arewa ka ce da yammaci, su aka murƙushe su da sunan ƙasa dai ta zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. To wannan an yi hakan, amma tun da aka yin haka take. Yau nawa ne mutanenmu na nan arewaci suke zuwa can a ba su haƙƙin da shi constitution ɗin ya ce a ba shi? Su kuma nawa ne yanzu suna nan sun kaka gida arewa, a duk inda ka tafi a tsarin constitution ɗin ake bi, ake ba su dama su yadda suke so. Amma mu a can akwai wannan haƙƙin? Ɗan arewa yana da haƙƙin a ba shi dama ya gida, ya kasuwa, ya waye ne? So nawa ake? Duk mun san wannan. Kaga tun wancan lokacin kenan hayo ba a wannan. Wannan kenan. Sannan za a tafi a ce majalisa ɗaya ai waye, kullum za ka ga haka. Allah ya ji kamala Aminu Kano cewa yake mu ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, amma kowa san gidan uban shi. Ko su haka suke. Amma za ka ga mu har yau tun wannan lokaci su masu wancan rikici na ƙasarsu ƙasarsu ba su fa daina ba, kuma suna ta tsare-tsaren idan halin ɓaɓɓallewa ya yi, ya za su zauna ƙasarsu. Su ma na can kuɗin, su ma haka suna da ƙungiyarsu, ko? Ko ba su da ita? Ƙarara da ita da suke cewa tasu ce, ‘yan wane ne, ba sai na kama suna ba, kuma sun yadda da ita, suna nan suna wannan. To mu ina ƙungiyar ‘yan arewa wanda mu ma so muke a raba ƙasar? A raba mana, kowa ya kama ɓangaren shi. Arziki na Allah ne, wallahi arzikin nan ba wani ke ba da shi ba, Allah ke ba da shi. Wancan an ce suna da mai, can suna da teku, mu kuma muna nan a tudu ba mu da komai, ba mu da Allah ne? To idan da sunan ita ƙasar ta ƙi ta zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗayan, wani ɓangare ana ragargaza su. Yau a ƙasar nan a ce ana ta wani abin da ake shekara nawa an kasa magance shi. Aka yi Boko Haram, kowa ya san rawukan da aka kashe, suwa suka ƙirƙiri Boko Haram ɗin? Akwai abin da zai gagare su ne? Aka yi sai da aka gama ragargaza wannan ɓangaren, yanzu kuma aka dawo wasu ɓangarori. Wani ɗan arewa na mulki a arewan, a jihar shi tun yana nan aka yi mata raga-raga.
Wata ran ma ya zo zai zo jiha, aka zo aka kawo hari. To ina ga kuma lokacin da ma ba shi ba ne kenan. Wani ne na can wanda bai ma san kowa da irin nashi tsarin. To kaga ni a fahimta ta, ‘yan uwa, yanzu a zo a ce wani abu ya samu ƙasa wani ɓangare ya wuce sati ɗaya ya tafi, ba wani mataki da aka ɗauka, wani ɓangaren suna ta sha'aninsu, ko kuma kuna ta shan azabarku, domin wuta yanzu wani ɓangare ce ta rayuwa, ɓangare ce ta tattalin arziki, ɓangare ce ta rayuwa. A ce ai ta wannan, to me kawo? To da kila mu ma muna da tsarin cewa da ƙungiyarmu mu ma, tunda yanzu ma ka zo ka ce ƙungiyar 'yan arewa su ma arewa, kuna da matsala yanzu. Domin an ƙoƙari yanzu ba magana ɗan arewa, Benue arewa, Plateau arewa, Taraba arewa ba ce. Suna da nasu tsarin waɗannan. Magana ce ta musulmi na arewa. To ka gani, ni ne zan ce a kafa ƙungiya ta musulmi na arewa kawai. Domin wancan da can ba zai baka haɗin kai a yi abin da za a yi, kuma yanzu ma abin da ake kai ake mawa ba shi ba. Kuna fahimta ta ko kuna da ji? To me ya kamata a yi? Mu dawo mu daina yaudarar kanmu. Me yasa mu ake ta mu wannan abin? Muna musulunci, kuma ana yaƙa musulunci nan cikin gida da waje. Mu dawo mu koma mana ga Allah, mai da Allah zai mana komai. In magana ne na an ce mana cima zaune, wane ne zaune zaune, to a raba mu zama ba cima zaune, mu tashi mu zama cima tsaye. Allah ba zai azurta mu ba ne? To wannan maganar tawa za ku, kuna jin wani zai ji daɗin ta? To kowa da irin fahimtar shi. Ni abin da na fahimta, wallahi in kila ne rantsuwa ba zan kafara ba, sai an raba Najeriya komai daɗewa, sai ta ɓaɓɓalle. To kamata ya kanta daren ta ɓaɓɓallen, mu ma mu yadda suke ta shirinsu. In yau aka raba, sun yi tsarinsu na siyasa su da tattalin arzikinsu, su ma can. To mu ma kamata mu dawo mu yi karatun ta natsu. Wani hayaniyar siyasa, wani hayaniyar raba kai, wani duk mu dawo mu natsu. Yanzu kwanan nan suka yi ƙungiya ta 'yan arewa wanda amma suka tafi wurin wani wanda shi ne ummul khaba'isa na ragargaza mu. Ya za ka yi ƙungiya ka kira ta ta arewa, ka je wurin wanda shi ne tushen ragargaza arewa? Ya gaggaya musu magana, yake cewa shi na alfahari da Oduduwa, amma yanzu shi ba zai ƙungiya da sunan Oduduwa ba, sai dai da sunan Najeriya. Ba ku fahimce ni ba. Abin da ya gaya musu ƙarar kenan, saboda haka je su gyara sunan ƙungiyar. Kaga inda za a je wurin shi kenan. Shi yana alfahari da Oduduwa, amma ba zai ƙungiya da sunan Oduduwa ba, sai dai da sunan Najeriya. Su ma su zo su mai da ita da sunan Najeriya, ƙungiyar raya Najeriya da waye ba kaza kaza. Suka tafi wurin wani wanda yana nan kowa ya sani, duk wani harka da ake da sunan ƙungiyar CAN, ya za a yi taimaka mata, ya za a tallafa mata, ya za a yi waye, su ne kan gaba. Dukiyar shi da komai, shi ma ka je wurin shi kana magana arewa, kana musulmi, kana neman goyon bayan shi, ina zai goyi bayan ka? To mu dawo mana mu yadda da kanmu, mu haƙura da kanmu, mu yadda imu imu za mu yi abin da za mu. Muna da 'yan majalisa tsofaffi, muna da sojoji tsofaffi, muna da custom tsofaffi, immigration, muna da malamai tsofaffi, ba iri na ba yaro, muna da masu kuɗi tsofaffi. Duk waɗannan su zo abin da ake mana nan. Wai ba mafita shi kenan, sai an gama ragargaza mu, ba wuta, kullum muna nan cikin duhu, arzikinmu lalacewa yake yi, tituna ka je ka gani ba mutane, ba motoci, mai mota dole ya aje, ba zai iya hawa ya je aiki ba, abin da yake ba shi ba zai iya zuba mai ba. Ko? Nijar makwabciyarmu yanzu nan sun fara gashi nan, yaro ya tsallaka je Nijar shiru ba zai dawo ba. Da 'yan Nijar ake kora, da 'yan Ghana ake kora. Eh, Ghana must go, muna da wa aka Ghana must go. Yanzu ina suke? To mu kuma yanzu yau an samu gaba, fatattaka mu, tattalin arzikinmu, siyasar mu an tsitsinka mu, waye namu, shikenan ko mun ƙi wai har yanzu mu tunani mu dawo mu haɗa kanmu, mu ma mu nemi mafita, mu nemi mafita mana. Allah ba zai ba mu ba ne? Yake taimaka ma wanda suke zagin shi, suke cewa yana da ɗa, yana da mata, balle mu da muke cewa Allah shine Allah. To da haka ƴan uwa, ni abin da nake ga wallahi ne muka ci gaba da wannan zaman, To sai an gama zama da mu fata-fata, sannan kuma a zo a raba ƙasa, muna so ko ba ma so. Eh, yankin su ce ko an ba da grant na mai ko ba a ba ba, za su yi albashi, saboda suna da wuta, suna da kamfanoni, suna samun haraji. Can ma suna da waye. Mu ko muna nan zaune, jira muke a ce grant za a baya a ɗan tsan mana, shi kenan. A je a ciyo bashi yau, gobe bashi, za a yi kaza, za a sai mawaye. Kullum a haka muke. Za a so mai sojoji makamai, an yi ciyo bashin dala kaza, shi kenan. Ya za kullum a haka muke fa. Kun yi shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mu kina muna ɗan mirgina, ina ga 'ya'yanmu in duniya nan, ina ga jikokinmu? Haka za a ci gaba? Ya za a yi kai duk abin da za a yi makaranta, za a ɗan kai je, babu zaman lafiya, babu wani harka ta economy, ta kasuwa kake zuwa, ka je ka kasa kayan, ba mai siye, ba wanda ya zo garin saboda tsada, ba zai iya ba. Aiki kake, ka je yau, ka je gobe, man ka zuba ya ƙare a mota ne, a ƙafa ne kafin ka je aikin, komai ya tsaya. Ɗan noman da kai ana nan ana ta sai kayan noman, masu kuɗi za su sai a yi waje da shi. To haka za mu ci gaba kenan? In an ce mu yi addu'a, lallai mu yi addu'a, ba mu da makamin da ya fita. Amma wallahi annabi ɗan gatan Allah ne. Da aka sa shi gaba, aka raba shi da Makka, ya dawo Madina, aka biyo shi nan ma za a ci mutuncin shi. Bai zauna ba, ya ɗaga hannu cikin Madina, fita ya aka je aka Badar. Aka sake biyo shi Uhudu, bai zauna ba, fita ya Uhudu, a can ya ɗaga hannun ya addu'ar. Ita ma Badar, he da aka je Badar ɗin ya ɗaga hannu. Ko? Aka sake biyo shi Ghazwatul Ahzab, nan ma bai zauna cikin Madina ba, zuwa suke ta haƙa ramiya za su, sannan ya ɗaga hannu ya addu'ar. To mu mu ce addu'a, addu'a, na'am, addu'a muhimmiya ce, amma wallahi sai mun haɗa ta da aiki. Sai mun dawo mun haɗu, mun yi tunani, masu kuɗinmu, 'yan kasuwanmu, ma'aikata, abin nan, 'yan siyasanmu. In ba haka ba wallahi sai mun tsinci kanmu inda ba ma tsammani. Ba ruwansu wancan mutanen, ba ruwansu da kai, na cikin gidan da na waje. Sai an gama fatattaka ka, dama haka suke, za su mai da mu almajirai. Tun lokacin wani soja yana shugaba, aka so a yi mai ku, aka ce wannan wuraren da ake mana za a fitar da su daga Najeriya. Wannan abin ya fita ne akan su har yanzu? Yana nan har yau, tunanin su kenan, zama bayi menene shi kenan. Da muna faɗa a ji, Allah ya ji kan sarkin Kano, irin su Galadima za su yi magana a ƙasar a saurara mana. Yau wa isa ya faɗi? Wa kake da shi yau in an ƙullo maka wani sharrin da za a yi magana a ce a tsaya? Wa yake ganin kima? An gama fatattaka ma, mai da mu kawai ga munan tuwon tishe. Anan da an magana ya ce, mutum ya magana ya ce ya shiga siyasa, ya shiga harkar gwamnati. Me ina ruwanka da, tunda Allah ya tsira ka cikin duk inda ya tsira ka, dole ranka ya ɓaci. Wallahi halin da Najeriya ciki shi, in har baka baƙin ciki, ni a fahimta ta akwai raunin imani tattare da kai. Yau ko dabba ake azabtarwa, ake yunwatarwa, dabba, ya zama baka tausan dabbar, ai babu imani tare da kai. Bale ɗan adam mai kima, mai daraja, ana ta azabtar da shi, ana cutar da shi, ana yunwatar da shi, ana. Sannan kuma yanzu ba magana ake Kano ce da take tsaro, nan Zamfara, Katsina, makwabtan mai na duk babu. To kullum ka ga makwabcinka na cikin bala'i, kai ɗin kana jin kai ɗin ka sha ne? Ya jama'a, saboda haka mu yi addu'a, amma wallahi ba kwanciya ce gabanmu ba, matasanmu da dattawanmu.
Halatta haka. To ba sai da suka yi da ku ba. In dai ba za mu daina irin wannan ciye-ciyen bashin ba, ƙasar nan ba za ta taɓa samun yanci ba. Kullum muna cikin bauta kenan. Duk wani gwamnati za ta zo nan gaba shikenan, ita ma ya ta fake ta ce. Kuma ni na rasa wace irin bashi ake ci a Najeriya da har yau bashin nan ya kasa magance matsala ɗaya a Najeriya. Ɗaya har yau bashi tun daga lokacin waye, Jonathan ana cin bashi. Buhari ya zo ce Jonathan ya yi cin bashi na hauka. To ka lissafa bashin da Jonathan ya ci bai magance matsala ɗaya a Najeriya, ko na education, ko na insecurity, ko na asibiti, ko ɗaya babu, ko ɗaya, ko na titi, hanyoyi. Buhari shi ma ya zo ya ci bashi wanda ya ci uban na Jonathan, wanda aka ce a tarihin mulkin Najeriya ba taɓa cin bashi kamar mulkin Buhari ba. To ga wata nan ma. Ko za ku ta biya, aka ce ko za ku ta biya. An ciyo muku ne ku biya. To yanzu kai yanzu tallafin man da aka cire maka ba biyan bashin ake ba. Ai an dinga cire muku tallafe tallafe kenan. Za ku biya, to shi ne ba na biya ai. Duk wani abin da za ku dan saka sarara ta wannan hanyar za ku biya shi. To shi bashin nan kullum ana ci, amma har yau talaka, talaucin Najeriya fa karuwa yayi. Population na talakawa, population na wahala na duka karuwa yayi. So da Allah su yi wa Allah, ƙasar mu tana da arzikin da ba sai ta ciyo bashi ba. A tsaya a yi maintaining din wannan arzikin. Eh? Ƙasar nan a sadda take turawan mulkin mallaka suka barta, da noma ƙasar nan ake ciyar da ita. Amma na rantse musu da Allah, gwamnati ta san da wannan, in za ta ciyo bashi so miliyan, to miliyan malala ba gashin tinkiya ba iyaka. Na rantse da Allah, in ba su tsaya sun inganta abin da zai zama dalili na gyara Najeriya na gida ba, har abada Najeriya ba za ta fita daga cikin matsalar da ke ciki ba. Ko kun fahimta? Shine abin. Kun mika mu, kun sallama mu zuwa ga wayannan makiya Allah wanda ba sa tsoro, ba sa tausayi, ba su da imani. Sai abin da suka ce mana nan gaba a zuwa kakaba mana wasu ka'idoji saboda suna bin mu bashi. Da ba duk ga shi na wannan issue na samuwa da waye waye ba, duk dalilin bashi ne ya kawo na wannan matsala. Kuma su waye suka daidaita mu su din? Su kwashi arzikin mu kuma su ba mu bashi. Haka fa ake yi. Sai ran da kuka da kuka hada kai ku ceci Najeriya. Yanzu ba ga Nijar ba, da bala'in ta gaya bala'i ba ka ta neman makanta mafita ba. Kuma suka zira ka ganan daga nan zuwa shekara 2 zuwa 3 za ka ga Nijar ba ma za ka kwatan ko kusa ba za ka kwatanta nan Najeriya ba. Ta fuskan ci gaba da tattalin arziki za ka yi mamakin abin da ƙasar zai zo. Ko kuma mu tsaya mai ta shirme, mai ta ci gaba da yi wa juna yaudara da ƙarya, mai ta yaudaran kanmu. Shikenan in wane ya ci samu shi ma ya gina shi shikenan. Akwai ran da in ba ku tsaya kun yi abin da ya kamata ba, abin da ka yaga ba za ka iya cin shi ba ma. Cin shi ma aka ce ka ci ba za ka ci ba. Saboda kun jawo kanku bala'in da ba za ku iya cin shi ba. To kaga wannan shine mu kullum abin da muke faɗa. Ya rage naka in ka ji to ba ku ji ba, mu ba za mu faɗa muku abin da zai muku daɗi don ku ba mu kuɗi ba. Kar ka ba mu dama can ka same ni da rayuwa, ina rayuwa ta ko ba haka ba. To kaga ba da kuɗin ka nake rayuwa ba kenan. Bari in jira sai ka bani saboda in kauce gaskiya in ki faɗan gaskiya. Allah ta'ala ya zama ya mana tabati. Wai lokaci yayi ne ma? To sai mu tsaya a nan tunda kowa shikenan kawai kowa ta kowace irin hali. To an kuma Allah sai ya jarabce mu da dukiyoyin ƙasa yana hannun wa? Yana hannun wayannan 'yan siyasa. Da haka kuma su 'yan siyasan sai ka bi su za su baka. Sai ka yi ƙarya, sai ka yi yaudara, sai ka yi cin amana sannan su baka. To wace wanne ka zaba a ciki? Sai ka kare ƙaryarsu da zaluncinsu. To wanne za ka zaba? Kuɗin ka kare ko kuma ka koma ka nema a wajen Allah ka rabu da su. In sun ɗauko Allah ya tsaga da rabanka sun ɗauko sun baka dan ba dan suna so baka karɓa. Ko ba haka ba? So wannan ita ce jarabawar da aka yi ma wasu. Jarabawar da aka yi ma wasu ke. Yanzu nan sai ga mutum yana ta zagin wani dan siyasa, yana ta cin mutuncinsa a wajen wa'azi. Kwanan kwana biyu kuma sai dan siyasa ya neme shi. Sai kuma su zo na su yi me yake cewa?
Closing door ko? Sai kuma ka ga washe gari ya fito yana cewa wani ba ku fahimce shi ba ne, wallahi alkhairan shi na da yawa. To da can baka san alkhairan ba ne sai yanzu, ko sai da alheri ya zo kanka tukunna. Ni a aƙida ta game da 'yan siyasa, kuma kowa ya sani, bana fata Allah ya kawo dalilin da zai sa in canza. Kar Allah ya jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Shine ko ban da alaka da kai, ko baka taba ban ko sisi ba, in kana alkhairi zan kira sunan kan ma addu'a. Kuma ban ce dole sai ka neme ni ba, kuma ban neman ka. Kun bayanci abin da kyau? Ba lalle sai wanda ya ɗauka ya bani ba sannan mishi addu'a. Duk wanda yake taimakon al'ummarsa yake kuma ƙoƙarin kwatanta gaskiya, to in ni mai kishin addini ne da al'umma, to duk inda yake in masa addu'a ko bai ban ko sisi ba. Kuma duk abin da ya sa a gaba in taya shi fatan yayi nasara ko da bai ban ko sisi ba. Wannan ko da yana bani kuɗi, duk inda ya yi rashin gaskiya ce ya yi rashin gaskiya, ko da ko zai daina bani. To shine ya nuna cewa dan Allah kake yi. In dai malantanka bata zama haka ba, to ka shiga uku, ka shiga uku. Ko kun ban ci abin da kyau? Ka shiga uku, ka lalace. Kuma za ka gaya wa Allah. Kuma duk abin da za ku sa Allah da ya tashi lokacin da annabi ya zo ya fara wa'azi, mai annabi mai Allah ya ce masa? Kai manzo Allah, ina ka shaidanka, kar ka sa ido akan abin da muka ba mu wayannan mutanen na dukiya da abin more rayuwa. Ya ce kai manzo Allah, kar ka sa rai ka sa ido akan wannan. Ai mun ba su ne don ya zama musu bala'i. To kai ma kana so ya zama bala'i? Allah ya ce ka kwantar da hankalinka, wa rizqu rabbika khairun wa abqa, arzikin Ubangijinka ya fi alheri kuma ya fi wanzuwa. Wannan duk ƙarya ce ta Allah, ita ce tabbas. Kuma duk malintar da za ka yi, abin da kake faɗa a wajen wa'azi game da wane da wane, in ka haɗu da su ka faɗa magani. Shine magana da ake. Shin malintar taka ta gaskiya ne? Ka faɗa magani. In har baka iya faɗa ba, to kai munafiki ne. Da haka kana yi ne don son ranka, ba don wa ba, ba don wannan ba. Ba na tunanin akwai abin da zan faɗa a wajen wa'azi game da 'yan siyasa ko shugabanni da in na gansu ba zan iya faɗa musu ba, sai dai inda ban yi dobi da su ba. Yau na faɗa a nan, to kuma gani ga ka yanzu, wataƙila wadda na faɗan ba ta zo kunnen ka ba, to yanzu gani ga ka. To dalili kaza da kaza da kaza, an yi karatuka da yawa baka ji ba, amma tun da yanzu gashi na zo, to ka bani dama in sauke maka doyancin karatukan da aka yi. Wannan kana yi dan al'umma kenan, kuma kana yi saboda Allah kenan. Kar ka damu da arzikin ko abin da za su baka ko abin da za su hana ka. In Allah ya tsaga da rabanka, sai an baka, sai an baka. Dabara ka ba ita bace. Allah wadan irin malintan da zai zama mutum yana amfani da rigan addini dan ya tara kuɗi daga wajen 'yan siyasa. Allah ya wadan irin wannan malanta. Ba zai faɗa musu gaskiyar da Allah ya turo shi ya aiko shi da shi ko abin da ya karanta a cikin littafin Allah ba. To yaushe za su canza? Yaushe za su ji tsoron Allah? Idan sun fahimci cewa duk abin da za ku gaya musu yaudara ce, abin hannunsu kuke so kawai.